Wanda ya kai ziyara ya je dubiya mara lafiya, lam yahdur ajaluhu, lokacin da ya je ajali bai zo masa ba, ko kuwa wannan cutan ba ajali ba ne, ba cuta na ajali ba ne. Fahimci wannan yare. In ma cutan na ajali ne, to amma saboda addu'an za a daga masa kafa. Wannan kuma tauhidi ne mai zurfi, daidai yake kama a ce mutum da ya yi silat rahim, zumunci, za a kara masa ajali. Shi ajali kuma lauhi mafuz ba canja shi, da me za a fahimta a nan lam ya haduru ajalhu, imma yayin da ke wannan addu'an lokacin ajalin bai zo ba, to amma an rubuta cewa zai mutu, saboda wannan addu'an sha canja kara masa rayuwa. Kuma a cikin lauhi mafuz ajal ba canjawa. To ya za a fassara waɗannan abubuwa? Kun fahimci tambayan kuwa? Irin waɗannan karatun ya wuce a can. Mutum ne ya yi zumunci, aka ce za a kara masa rayuwansa. Shi rayuwa kuma ba karawa, tun da aka tabbata ba abin da ke canjawa. A nan ka je kama dan wanka addu'a, addu'an da ka masa yayin da zaka masa da ka yi shi lokacin da ajali ya zo ba zai amfana ba, amma ka yi shi kafin zuwa ajalin, to za a shafe ajalin a canja shi zuwa wani lokaci. In da yi kamar wannan shekara ne, shi a canja zuwa shekara mai zuwa, saboda addu'an da dan wanka yi. To waɗannan abubuwan guda biyu ya za su dace abin da aka rubuta shi a Lawhul Mahfuz? Ba fulata an gane tambayan? Kun gane kawai na muke? To malamai sun ce ba su ci karo ba. Ajali wanda Allah ya shaida bayin sa kai shi ake mangana nan, amma ajalin ba wanda ya san shi Allah, to shi baya canjawa. Fahimci wannan yaren. Ajalin da ba wanda ya san shi Allah, shi ne ke ɓoye lauhi mahfuz, wanda baya canjawa. Amma ajalin da Allah ya shaida mala'iku, ya shaida bayinsa, ina canja wannan. Ma'ana lokacin da aka kawo nutfa a cikin mahaifa, shi mala'iku suka canja ina ajalinka, ya ce watan Rabiul Awwal ne. To aka canja wannan. Canja shi damun Allah ya ajiye shi ko na abun sababi da ya zo a canja shi idace da wanda yake ilimin Allah can. Amma wanda yake wajen ilimin Allah na ba canja shi. Na'am, na'am, ne ba ku gane karatu. Dai irin waɗannan ne. Wanda yake ilimin Allah ba canja shi. Shi na nan. To amma Allah ya san cewa waziri ina da zumunci, ina da abubuwa. Eh, she waziri ya yi rashin lafiya yanzu. She Abdurrahman, Mala Abdurrahman ya je ya ce waziri Allah ya baka lafiya, shi Allah ya ce addu'a da Alkasimu ya yi, an daga ajalin waziri zuwa shekara mai zuwa. Kuna gane wannan? To wannan da mala'iku suka sani na cikin mahaifa, shi na Allah zai san da mala'iku cewa ku daga shi zuwa kaza. In ba haka ba, addu'an da dan wanka yi ba shi da wani amfani. Shi sani Allah kuma da ajalin shi ya sani. Yaushe ya je maka ne ko me ya je, ba wanda zai shiga tsakani. Hakika wanda yake gunsa ba canjawa, amma wanda ya shaida mala'iku ya shaida kowa ina iya canja shi. Shi ne zaka hada nusus da yawa, in ba haka ba zaka zaman ka kasa gane meye zaka hada nusus na nan. Saka duk wajen da aka ce za a kara rayuwa ba shi yanda yake za a kara, amma ya za a kara nan ne rigima zai zo.
Wanda aka yi shi a cikin mahaifa ana canja shi, wanda yake cikin ilimin Allah ba canja shi. Shi dai dace da wanda aka canja shi, ya dace wanda yake ilimin Allah. Eh, yawwa. Wai Smith ne, wai da shi ne. Mun fahimci wannan karatun ya ishe ku yau.